إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari da ke Rijiyar Zaki a cikin garin Kano a wannan yammaci na Laraba, yau 25 ga watan Zulqa'ida, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 9 ga watan 9 miladiya ta 2015. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib min Alkalim Tayyib, wallafar Shamsuddin Abi Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziya rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na biyu. A darasinmu na farko mun fara magana akan takaitaccen tarihin mawallafin wannan littafi Ibn al-Qayyim. Wane ne shi? Menene matsayinsa a ilimi? Su wane ne malamansa? Wane irin gudunmawa ya bayar ta fuskar ilmantarwa da karantarwa da da'awa? Mun ce akwai gaba ɗaya da ta rage ko guda biyu da suka rage a takaitaccen bayanin wannan malami kafin mu shiga karatun littafinsa gadan-gadan. A gabar ƙarshe ko ta kusa da ƙarshe ita ce maganar mihnatuhu, wato irin jarrabawar da Allah ta'ala ya masa. Kamar yadda aka sani, Allah ta'ala yakan jarrabi wasu bayansa da jarraba iri-iri, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthalu fal-amthal. Waɗanda suka fi kowa shiga bala'i, suka fi kowa ganin jarraba mafi tsanani su ne annabawa, sannan kuma wanda yake mafi kwatanta hanya irin tasu. Annabawa sun gamu da jarraba iri-iri yayin da suka fito suna faɗar gaskiya, suna faɗar abin da ba a so a ji. Allah ta'ala kuma ya ba su nasara akan al'ummominsu, akan maƙiyansu. Hakanan bayan Allah na ƙwarai sun gamu da jarraba iri-iri, musamman malamai, yayin da suke faɗar abin da Allah ta'ala ya ce a faɗa, suke tsage gaskiya ba tare da suna jin tsoron zargin mai zargi ba. Ibnul Qayyim ya taso a wani lokaci wanda yake cike da al'amura na saɓan Allah da kaucewa tafarki na manzo sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda muka ce, a lokacinsa bid'a tana da ƙarfi ƙwarai da gaske, musamman a garin da yake, a ƙasar da yake. Ce ya taso a cikin ƙasar Sham, ko ka ce Syria a yanzu. Bid'a tana da ƙarfi, malamai kuma suna ɗaure mata gindi saboda kasancewar sun taso a cikinta, kamar wani abu ne da aka gada iyaye da kakanni, ba za a yadda a bari ba. To shi da malaminsa Ibn Taimiyya sun gamu da makida da makirci da sharri da ƙulle-ƙulle na malamai iri-iri a lokacinsa. An haɗa kai da masu mulki da alƙalai wajen cizguna musu, wajen wato matsa musu. Ibn al-Qayyim ya gamu da irin waɗannan jarrabawa iri-iri, to amma wannan bai bice abin da yake faɗa na gaskiya ba. Haskenta ya ci gaba da yaɗuwa har zuwa yanzu. Gashi har gobe ana karanta littattafansa kuma ana karuwa da iliminsa tun daga wancan zamanin har zuwa yau. Wanda ya nuna cewa abin da aka yi ƙoƙari na aga an danne wannan gaskiyar da yake ƙoƙarin bayyanawa bai nasara ba. Ibn al-Qayyim ya gamu da jarrabawa iri-iri. Ya gamu da jarrabawa yayin da yayi inkarin shaddun rihali ila qabril khalil, wato niƙar gari, mutum ya niƙi gari ya yi guziri ya ɗauki abin hawa daga ƙasarsa.
Ya je Falasɗin domin ziyarar kabarin Annabi Ibrahim a.s. Ya ce wannan baya daga cikin sunna, daga koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi sahihi da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito ya ce: la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Ba a niƙar gari a je wani guri da sunan girmama gurin in ba masallatai uku ba. Ce masjidi haza wa masjidi haram sana wa masjidi Baitul Maqdis. Masallatan nan guda uku su aka yadda mutum ya niƙi gari, ya yi tattaki, ya ebi guziri, ya yi tafiya mai nisa domin ya je ziyararsu. To bisa wannan fahimta, Ibn Qayyim ya nuna rashin gamsuwa da waɗanda suke yin tattaki daga ƙasarsa su shiga har Falasɗin domin ziyarar kabarin Annabi Ibrahim a.s. To wanda ya jawo masa matsala, wanda a dalilin wannan har aka tsare shi, kamar yadda Imamu Zahabi a cikin littafinsa Al-Mu'jam al-Mukhtas yake cewa: qad hubisa muddatan wa uziya li inkarihi shadd ar-rahli ila qabr al-Khalil. Yace an cutar da shi a wasu lokuta ko a wani lokaci, har ma aka tsare shi na wani ɗan lokaci saboda yayi inkarin a niƙi gari zuwa kabarin Annabi Ibrahim a.s. Wannan lokaci da aka tsare shi, bayanai suna nuna cewa an tsare shi tare da malaminsa Ibn Taimiyya rahimahullah. An tsare shi tare da malaminsa Ibn Taimiyya rahimahullah a 16 ga watan Sha'aban, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam tana 726. Aka kama Ibn Taimiyya saboda aka kama shi, aka kama Ibn Taimiyya saboda wannan fatawa na cewa ba za a yi tattaki a niƙi gari domin ziyarar kabarin annabawa ba. Ba shi kaɗai aka kama ba, an kama wasu ma daga cikin almajiran Ibn Taimiyya, wanda wasu aka yi musu horo aka sake su, amma shi Ibn Qayyim ba a sake shi ba, aka ci gaba da tsare shi tare da Ibn Taimiyya, wanda yake nuna maka irin matsayi da yake da shi da kusanci da yake da shi da malaminsa, ta yadda aka sauƙi sauran ɗaliban amma shi ba a sake shi ba. Kuma wanda yana nuna maka yana da tasiri sosai a cikin al'umma, shi yasa aka ƙi sakin shi, ganin cewa in an sake shi abin da yake faɗa ɗin nan zai samu karɓuwa a gurin mutane, saboda duk abin da za ka faɗa da dalilinsa da hujjarsa daga Alƙur'ani ko daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko daga ayyukan sahabbai, babu shakka duk masu hankali masu neman gaskiya za su gamsu da wannan, saɓanin wanda zai faɗi ra'ayinsa ko zai faɗi son zuciyarsa ba tare da ya kawo wata hujja da take ƙarfafar wannan ba. Kuma waɗanda suke makiya a wannan lokaci, makiyan Ibn Taimiyya, sun taka rawa sosai wajen ganin cewa an tsare shi, wani ganin cewa ma sun canza fatawar shi kansa Ibn Taimiyya ɗin domin a ƙara fusata masu mulki a kansa kuma a ƙara ɓata masa suna a gurin jama'a. Ibn Taimiyya bai haramta ziyarar kaburburan annabawa ba mutlaƙan. Abinda ya hana shi ne shaddun rahli ko shaddun rihali, wato mutum ya niki gari da zummar zai je ziyara. Amma da a ce mutum yana garin, yana iya ziyarar kaburburan annabawa kamar yadda zai ziyarci sauran kaburbura na muminai na musulmi. Wannan daman abu ne sananne a shari'ance. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: zurul qubur fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Ku ziyarci kaburbura domin za su tunatar da ku lahira. Saboda haka Ibnu Taymiyya rahimahullahu ta'ala bai hana ziyarar kabari ba. Abinda ya ce ba daidai ba ne mutum daga ƙasarsa ya yi tattaki ya tafi Sham ko ya tafi Jordan ko ya tafi ina ne da sunan ya je ziyarar kabarin wani annabi ko wani waliyi. Amma da a garin yake ko wani abu ya kai shi garin, ya yi sha'awar ya je ya ziyarce su, ya yi musu addu'a kamar yadda ake ziyarta kowace makabarta ta muminai ta musulmi a yi musu addu'a, wannan babu laifi. Ibnu Taimiyya bai hana wannan ba. To amma saboda sharri, don a ɓata masa suna, sai aka jirkita, wato canza fatawar, aka ɓata ta. Da kuma wannan ɗabi'a ce ta dukkan masu yaƙi da gaskiya, yayin da za su ji gaskiya, maimakon a faɗi yadda ka faɗa, to sai a canza ta, sai a ɓata ta.
Sai a ce ai kaza ma kake cewa, tare da cewa kai ba haka ka faɗa ba, saboda dai a ƙara munana maka wato suna, a ƙara ɓata ka a gurin waɗanda ba su taɓa jin abin da kake faɗa ba, amma nuna masu cewa kar su saurare ka, domin suna sauraren ka za su ji cewa ba kai yadda aka faɗa ba, ba haka kake faɗa ba. Kamar da suke cewa waɗanda suka ce ar-rahmanu al'arshi stawa, suka ce ai abin da ma suka ce Allah ta'ala ya zauna akan al'arshi kamar yadda kake zama akan kujerarka. Kaga babu wani wanda yake malami na sunna da ya taba faɗar haka, amma dan a ɓata sunan shi wannan malami ko a ɓata aƙidarsa sai a ce ai haka ma ya ce, a ce ya ce Allah yana da jiki, yana da gaɓoɓi irin na mutane, saboda haka komai nashi irin naka ne, wanda babu wani musulmi da zai faɗi wannan. Allah ta'ala sifofinsa sun sha bamban da sifofin halittunsa, ko da kuwa wasu daga cikin sifofinsa za su yi sunansu za su yi kama da sunan sifa ta mahaluki. A ce yana ji, kai ma a ce kana ji, a ce yana gani, kai ma a ce kana gani, a ce mai rai ne, rayayye ne, kai ma a ce kai ma rayayye ne. To amma jinsa da ganinsa da rayuwarsa tabbas ka san cewa ba irin taka bace. Al-Imam al-Maqrizi, wani daga cikin malamai masana tarihi, a cikin littafinsa As-Suluk ya ba mu labari a yadda wannan al'amari ya kasance. Yake cewa a ranar Litinin 6 ga watan Sha'ban a shekara ta 726 an tsare Taqiyuddin Ahmad ibn Taymiyyah tare da ɗan uwansa Zainuddin Abdurrahman. An tsare shi a barikin sojoji ta Dimashq. A lokacin kuma aka daki Shamsuddin Muhammad ibn Abubakar ibn Qayyim al-Jawziya, har ma aka ɗora shi akan jaki, aka yawo da shi cikin kasuwanni, cikin lunguna da titunan gari domin a ɓata shi. Saboda mai? Saboda lokacin da Ibn Qayyim ya je Kudus ya yi magana akan shafa'a, ya yi magana wato akan ceto, ya yi magana akan tawassuli da annabawa. A lokacin ya yi inkarin wato nufar kaburburansu, ba masallaci ba, a'a, mutum ya tashi saboda kabarin kawai ya yi tafiya, ya nuna cewa wannan ya saba wa sunna. To shine mutanen garin sai suka ce su ba san wannan ba, musamman malaman garin, sai suka rubuta doguwar takarda ta ƙara suka aiko wa alƙalin alƙalai, wato shugaban alƙalai na Dimashq, suka aika masa, wanda ake kiran shi Jalaluddin al-Qazwini. To a daidai lokacin kuma Ibn Taymiyyah shi kuma yayi fatawa akan cewa mutumin da ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, a magana ɗaya, ko a majalisi ɗaya, to a matsayin ɗaya ne. Wato mutum ya ce wa matarsa na sake ki saki uku, kaga a kalma, a jumla ɗaya ya faɗa, to wannan matsayinsa a shar'ance ɗaya ne. Ibn Taymiyyah ce wannan shine hukunci. Ko kuma ya ce na sake ki, na sake ki, na sake ki har sau uku, a matsayin ɗaya yake, ko a majalisi guda, ya ce wannan a matsayin ɗaya yake. Amma da zai mata saki sannan ya kuma binta da wani sakin, ya kuma binta da wani sakin a lokuta daban-daban, to wannan shine sakin da sunna ta zo da shi, wato in ta yi idda ya dawo da ita ya kuma sakinta. To lokacin Ibn Taymiyyah ya yi fatawa da wannan fatawar. To sai kuma gashi aka rubuto musu takarda cewa almajirinsa a Baitul Maqdis shi kuma ya yi inkarin wato abin nan niƙar gari domin zuwa makabarin wani annabi ziyara. To sai suka yi amfani da wannan, sai aka kamo shi Ibn Taymiyyah, aka kama shi ma wato Ibn al-Qayyim din, har ma aka daddake Ibn al-Qayyim. To bayan Ibn Taymiyyah wannan shiga Ibn Taymiyyah kurkuku da yayi na ƙarshe, ya rasu a wannan shekarar. A wannan shekarar ya rasu a watan Zulqa'ida, a watan Zulqa'ida a wannan shekara ta a shekara abin nan shekara biyu kai bayan wannan yana tsare, shekara ta 728 sai ya rasu a watan Zulqa'ida, 20 ga watan Zulqa'ida. To Ibn Qayyim suna tsare tare da shi, amma ba a saki Ibn Qayyim ba bayan rasuwar malaminsa Ibn Taymiyyah sai bayan wata guda.
Sai bayan wata guda, sai a Zulhijja 20 ga wata, sannan shi kuma aka sako shi. To haka nan an cutar da shi yayin da ya fatawa da halaccin as-sibaq min ghairi muhallil, cewa ana iya sa kuɗi a yi gasa, gasa ta dawakai ko gasa ta koyon harbi, a sa kuɗi ba tare da wani a tsakiya ba. Abinda wasu malamai suke cewa ya halatta a samu wani ya kira wasu mutane mahaya ko maharba, ya ce ga kuɗi na sa muku a matsayin gasa, ku gwada tsere ko ku gwada harbi, wanda ya cinye ga gashi ya ɗauka, ga kyautar ya ɗauka. Malamai sun ce wannan ya halatta a samu wani a tsakiya, ba su masu tseren a cikinsu wani ya aje kuɗin ba. To Ibnu Taymiyya da Ibnu al-Qayyim su sun saba ma wannan ra'ayin, sun ce ɗaya daga cikinsu na iya aje kuɗin. Ɗaya daga cikinsu mutum ne yana da dokinsa, sai ya kira wani yaransa ko wani makocinsa ya ce ina so mu yi tsere, in ka cinye ni ga wannan ka ɗauka, in ka cinye to ga 100,000 na baka a matsayin kyauta. To Ibn al-Qayyim da Ibn Taymiyyah suka ce wannan ya halatta. Abin ta ba shine kowa daga cikinsu ya aje 100,000, idan ya cinye ya ɗauke 100,000 wancan, in shi ne wanda ya cinye ya ɗauke 100,000 wannan, ta zama caca. Idan kowa cikinsu zai aje kuɗi, amma in ɗaya ne zai yi balantiya ya ce ni ga kuɗi, in an cinye, in ka cinye ka ɗauka, kamar yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yayi da mushrikan Makka lokacin da ake yaƙi tsakanin Romawa da Farisawa. Mutanen Makka, mushrikan Makka, Qurayshawan Makka suna son su ga cewa Farisawa sun yi nasara akan Rumawa, saboda Rumawa suna bin addini ne ba samawi, saboda su Kiristoci ne, saboda haka sun yarda da annabawa, sun yarda da littafan da Allah ya saukar. Su kuma Farisawa, wato mutanen Iran, su kuma a lokacin wuta suke bauta, majusawa ne, maguzawa ne, bautar wuta suke. To sai mushrikan Makka suke ganin a to ai mutanen Farisawa ɗinnan sun fi kusa da su, su ma ba su yadda akwai wani annabi ba, ba su yadda akwai wani littafi ba, ba su yadda akwai wata ranar alkiyama ba. Amma waɗancan su sun yadda akwai annabawa, akwai littattafai, akwai ranar kiyama, akwai aljanna, akwai wuta. Don haka sai mushrikan Makka suke goyon bayan Farisawa, saboda suna ga sun fi kusa da su a aƙida. Yayin da su kuma musulmi suka goyon bayan Romawa, saboda suna ganin su kuma sun fi kusa da su a aƙida, sun yarda da annabawa, kuma addinin su addini ne samawi, duk da cewa sun gurɓata shi, sun lalata shi, sun yi ƙare-ƙare a ciki, to amma dai in aka koma tushe suna zama kusan daidai da su. To saboda haka sai suke goyon bayan Rumawa. To shine Sayyidina Abubakar ya sanya raƙuma, cewa ga raƙumansa guda 9, idan Rumawa ba su yi nasara akan Farisawa ba, Ƙuraishawa su ɗauka. Domin da farko aka buga Farisawa sai suka yi nasara akan Rumawa. To shine sai Sayyidina Abubakar ya ce to in aka sake karawa tsakanin waɗannan dauloli guda biyu, Rumawa ne za su yi nasara. Ga ma shi na ajiye raƙuma na, idan har ba su suka yi nasara ba to ku ɗauka. To shine Allah ta'ala ya ba su nasara, ya ba Rumawa nasara a shekara ta biyu bayan hijira, lokacin da aka yi yaƙin Badar, musulmi suka samu nasara a Badar, su ma Rumawa suka samu nasara akan Farisawa. To kaga anan ya ba da wata dukiyarsa, ya sanya ta a matsayin gasa, amma su ba su sa wata dukiya ta ɓangaren su ba. To da ire-iren waɗannan dalilai Ibn Taymiyyah da almajirinsa Ibn Qayyim suke ganin cewa ana iya yin gasa da mutum biyu ba tare da ɗan tsakiya ba, ba tare da muhallil ba. To suka yi wannan fatawar, to sai ta ɓata wa sauran malaman gari rai, da su suna faɗar akasin haka. To wannan ma ta jawo masa matsala, wanda har a lokacin Taqiyuddin Subki ya nemi Ibn al-Qayyim. Taqiyuddin Subki babba ne kuma shine alƙalin alƙali a lokacin. Ya kira Ibn al-Qayyim ya gaggaya masa maganganu, ya Zama da ko ina ya zauna yana ɓata shi, wanda har ta kai bayan wafatin Ibn Taymiyya, Ibn al-Qayyim tsangwama ta yi tsangwama, har shi Taqiyuddin Subki ya kira Ibn al-Qayyim kafin rasuwarsa, don Ibn al-Qayyim ya riga shi rasuwa, ya kirawo shi ya zauna da shi a gonarsa, suka yi sulhu, ya ce to ya daina faɗar fatawar tunda dai ita ce ba a so a ji. Da Ibn al-Qayyim ya rubuta littafai akan wannan, ya rubuta wani littafi sunan shi Bayanul Istidlal ala Butlan Ishtirat Muhallil as-Sibaq wan Nidal. Sannan ya rubuta Bayanud Dalil an al-istighna'i ala al-istighna'i al-musabaqati an at-tahlil. Sannan a cikin littafinsa Al-Furusiyya nan ma ya faɗaɗa magana da hujjoji akan ba a buƙatar sai an samu wani mutum na uku wajen a yi wannan gasa. To wannan shi ma ya jawo masa matsala, wanda wasu daga cikin malamai suna cewa akan wannan an tsare shi. To amma babu wani dalili karfa da yake nuna cewa an tsare shi akan wannan, amma dai ya samu tsangwama, ya ji baƙaƙen maganganu iri-iri akan wannan fatawar tashi. Sai fatawarsa akan saki uku wanda muka yi magana a baya, Ibn Taymiyyah yana da wannan fatawar, to shi ma yana da wannan fatawar. To ita ma ta jawo masa matsala, musamman da alƙalin alƙalai Taqiyuddin As-Subki. As-Subki sa'an Ibn Taymiyyah ne, Ibn al-Qayyim ƙasa ƙasa yake da shi a shekaru, sannan kuma yana da matsayi babba a gurin gwamnati a lokacin wannan. Shekarunsa, girmansa da matsayinsa a gwamnatance shi ya ba shi dama har ya riƙa amfani da wannan damar wajen cizgunawa Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. To babu wani dalili karara da yake nuna cewa an tsare Ibn al-Qayyim shi ma akan wannan fatawar, amma dai ya ga tsangwama iri-iri, ya ga matsaloli daban-daban a wajen waɗannan malamai. Za mu ga cewa malamai sun yi amfani a lokacin, sun yi amfani da damar da suke da ita ta kusancinsu da gwamnati wajen cuskuna ma wasu 'yan uwansu malamai akan abin da suke ganin shine daidai, wanda wannan wani salo ne wanda da can aka yi amfani da shi, kuma har koyaushe akan yi amfani da irin wannan salon, cewa malamai idan wani abu ya taso na sha'anin ilimi, maimakon a bari kowa ya faɗi nashi, tunda dai abu ne na ilimi ana buƙatar kowa ya kawo dalilinsa, a bar kuma mutane masu sauraro su auna dalilan a ga wane ne ya fi ƙarfin dalili, tunda abu ne da ba annabi ba ne Allah ta'ala ya aiko a lokacin wanda zai ce a ce dole shi kaɗai za a bi. Waɗannan malamai ne waɗanda kowa yana bincikensa, akwai abin da zai gano ɗan wasu bai gano ba. Na abin Hamisu ya zo ya. To saboda haka maimakon a samu wannan, wanda kuma wannan shi yake ciyar da ilimi gaba, ilimi ba zai ci gaba ba idan aka ce an sa wa malamai takunkumi sai dai su faɗi abin da ake so su faɗa, to ba sai da za ilimi ya ci gaba. Kuma ba ilimi na addini ba, kuma wani irin ilimi ne. Idan yau aka ce ana son kawai malami ko masani sai dai ya riƙa faɗar wani abin da shi ne abin da gwamnatinsa ko kuma a al'adarsa aka taso ana faɗa, to babu yadda za ilimi ya ci gaba. Amma yayin da za a bari cewa in malami ya zo ya faɗi magana, to a ba shi dama ya faɗi dalilansa. Dalili shine kat. In ba shi da dalili to maganar sashi mutuwa ma za ta yi, ba inda za ta je. Ko ya shekara nawa yana faɗatta ba za ta ji ko ina ba. Amma zabadu fa yadhhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nasu fa yamkuthu fil ard. Ƙarya ba inda take abin nan, ko an daɗe ana faɗatta wata rana sai an neme ta an rasa. Gaskiya sai ta murƙushe ta. Ja al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. To sai ayi amfani da wannan dama wajen a ga an cuskuna wa wanda yake faɗar gaskiya ko wanda yake faɗar wani ra'ayi wanda ya saba wa abin da aka taso ana faɗa. To wannan shi suka riƙa amfani da shi tun a wancan lokacin, aka cuskuna wa Ibnu Taymiyya da almajiransa, wanda har wasu suka riƙa sa'ayi cikin alƙalan cewa sai ma sun zartarwa da Ibnu Taymiyya hukuncin kisa.
Kan fa irin waɗannan matsaloli, kun ji fa matsalolin, ba fa cewa ba Allah ba, ba cewa ya yi shirka ba, ba annabi ya zaga ba, amma an zo ana magana cewa a kashe shi, a kashe shi saboda kawai ya ce a kaɗaita Allah shi kaɗai, duk wani abin da zai jawo wa tauhidi matsala a yi ƙoƙari a hana shi. To wannan shine dalilin tsangwama ɗin. Sannan wasu suna ganin cewa ai sun daɗe su suna karantarwa kuma ba su faɗi wannan magana ba, don menene sai shi yanzu zai zo yana faɗa, kamar wato su ba su da ilimi kenan. To kuma abin ba haka ba ne, ta yiwu sun sani amma ba za su iya faɗa ba, shi kuma ya ga yana da wato jara'a da ƙarfin zuciya da zai iya faɗa, ya zo ya faɗa. Saboda haka in ba za ka taimaka masa kan faɗar gaskiya to ka ƙyale shi, amma ba ka yi sa'ayi wajen ka ga cewa ka zubar da jininsa ba. To irin waɗannan su ne abubuwan da suka jawo aka jarrabi Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala tare da malaminsa, wanda wannan bai hana shi ya ci gaba da bayyana ra'ayinsa ba da abin da yake ganin shi ne daidai, ba tare da yana jin tsoron wani ba, rahimahullah. To sai gaba ta ƙarshe shine wafatinsa, bayan dogon lokaci da ya ɗauka wajen gwagwarmaya da ƙoƙari ba dare ba rana a rubuce ko kuma a karance wajen ya ga cewa ya yada tafarkin magabata, ya yaƙi bid'o'i da dama waɗanda aka ƙirƙiro shi, da irin abin da ya gamu da shi na jarraba iri-iri. Allah ta'ala ya karɓi ransa bayan ya shekara 60, bayan ya cika shekara 60 a daren Alhamis 13 ga watan Rajab a shekara ta 751 a lokacin kiran sallar isha'i. Allah ta'ala ya karɓi ransa ya koma ga Ubangijinsa. An yi masa jana'iza kuma manyan mutane na gari sun halarci jana'izarsa da manyan mutanen kirki da aka san su min al-khassati wal amma, min al-khassati wal amma, kamar da Ibn Kathir yake cewa, da mutane waɗanda suke manya na gari da sauran jama'ar gari. Yace wata zahaman nasu ala hamli na'shihi, mutane suka riƙa turereniya wajen ɗaukar makararsa, kowa yana so ya ga cewa shi ya ɗauki makararsa, kuma jama'a masu yawa suka raka shi, kamar yadda Ibn Rajab yake faɗa a cikin Zailu Tabaqatul Hanabila, yace wa kanat janazatuhu mashhuda ko wa kanat janazatuhu hafilatan jiddan, wato jana'izarsa ta cika sosai, ta cika sosai kamar jana'izar malaminsa Ibn Taymiyyah lokacin da ya mutu a kal'a aka fito da shi, duk wannan wato bakin jinin da aka yi ƙoƙarin a nana masa da ƙiyayyarsa da aka yi ƙoƙarin a dasa a cikin zukatan al'umma, lokacin da ya mutu maƙiyansa suka fahimci cewa ashe aikin banza suke yi, saboda kakab garin Dimashq kowa sai da ya fito, duk aka rufe shaguna, kasuwanni duk aka rufe su, kowa ya fita jana'izar Ibn Taymiyyah ne ya rasu, Ibn Taymiyyah ne ya rasu. An ce mutum uku ne kawai suka su fito ba a gansu ba, su ma kuma an ce saboda suna tsoron mutane, saboda in an gansu a ce ga wannan shine yayi wa malam kaza kaza da kaza da kaza, su suka ji aka ɗauki. Su ma da sun san cewa ba abinda za a yi musu da za su fito. Saboda haka su kadai ne aka ce sun abin nan, kamar yadda Ibn Kathir yake faɗa a cikin Albidaya wa Nihaya, yace lam yatakhallaf anha min ahli Dimashq siwa thalathati nafar, mutum uku ne daga cikin mutanen Dimashq ba su fito ba. To dama Imam Ahmad yana cewa qulu li ahli al-bid'i bainana wa bainakum al-janaiz. Saboda haka duk da yadda aka yi ta ƙoƙarin a sanya kiyayyarsa da a sanya masa bakin jini a cikin zukatan mutane, wannan bai hana a fahimci gaskiyar wannan bawan Allah ba. An binne Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim a nan kusa da kabarin mahaifiyarsa a makabartar da ake kiranta makabartar Albabus Sagir, wato karamar ƙofa, wanda har yanzu kabarinsa yana nan sananne ne a cikin garin Dimashq a ƙasar Syria. Kuma mutanen kirki sun yi ta yi masa kyakkyawan mafarki bayan rasuwarsa, Wanda kun san mafarkin mumini shine bushra as-saliha da ta rage daga wani yanki daga cikin yankin annabci da ya rage, shine mafarkin mutum mumini. Shi da kansa, kamar yadda Ibn Rajab yake faɗa a Zailu Tabaqatul Hanabila, shi da kansa Ibn al-Qayyim yayi mafarki kafin rasuwarsa. Yayi mafarki ya ga malaminsa bayan rasuwar Ibn Taymiyyah, sai ya ganshi a bacci, sai yake tambayar Ibn Taymiyyah wani irin matsayi ka samu a gurin Allah. Sai yake ce masa ya samu babban matsayi wanda yana sama da wasu manya ma da aka sani. Allah ya ɗaukaka matsayinsa har ma yana kan ya wato matsayinsa ya kere na wasu ba'dul akabir, su manyan mutane, manyan salihai. Sai Ibn Taymiyyah yake ce masa wa anta kitta talhaqu bina, kai ma saura kiris ka cin mana, walakin al'an anta fi tabaqati Ibn Khuzaimah, amma yanzu kai kana ajin su Ibn Khuzaimah. Kusa Ibn Khuzaimah ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi wanda yake da littafin as-sahih, Ibn Khuzaimah an-Naisaburi. To wannan shine takaitaccen tarjamar Ibn al-Qayyim, wanda zamu karanta littafin sa Al-Wabil as-Sayyib min al-Kalim at-Tayyib. Akwai 'yan littafai da Ibn al-Qayyim ya rubuta banda wannan littafin, muna iya ambatan wasu kaɗan daga ciki. Ya yi rubuce-rubuce da yawa, ya yi rubuce-rubuce da yawa. Wannan littafin da yake gabanmu yana daga cikin rubuce-rubucensa. Yana da I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, wanda littafi ne sananne, an buga shi a cikin sifili 4. Yana da littafin Igathatul Lahfan min Masayid Shaitan, shi ma an buga shi a cikin sifili guda 2, da wata rana insha Allah bayan mun gama wannan ta yiwu mu dirkake shi. Yana da Igathatul Lahfan fi hukmi talaqil ghadban, wanda ya magana akan hukuncin sakin wanda ya saki yana wato yana fushi, mutumin da ya fusata sai ya saki matar shi, ta saku ko bata saku ba, to yana da littafi akan wannan. Yana da littafin Amsalul Qur'an, yana da Bada'i'ul Fawaid, yana da littafin At-Tibyan fi Aqsamil Qur'an, yana da littafin Madarijus Salikin, yana da littafin Jala'ul Ahkam fi Salati ala Khairil Anam, yana da littafin Adda'u wad Dawa wanda ake kira Al-Jawabu Shafi liman sa'ala an ad-Dawa'i Shafi, yana da littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah. Yana da littattafai da dama wanda wato sun doshi littafi wajen 80 da wani abu. Littafansa sun kai wajen 80 da ko anan ya ambaci wajen littafai 86. Yana littafin Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin, yana da Kitabur Ruh, yana da Shifa'ul Alil lil Qada'i wal Qadri wal Hikmati wat Ta'lil, wanda littafi ne da banga littafin da aka rubuta akan mas'alar kaddara ba kamar littafin, kamar wannan littafin. Duk wani abin da kake so ka sani game da mas'alar kaddara, mecece kaddara, menene alqada wal qadar, to zaka samu a cikin wannan babban littafi nashi wanda shafuka ne ɗaruruwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-mu'allif rahimahullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allah subhanahu wa ta'ala al-mas'ul al-marju al-ijaba an yatawallakum fi dunya wal akhirah wa an yasbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batinah.
Yusbiga.
وأن يسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة، وأن يجعلكم ممن إذا أنعم عليه شكر، وإذا ابتلي صبر، وإذا أذنب استغفر. فإن هذه الأمور الثلاث وعلامة فلاحه في الدنيا والآخرة وأخرى، ولا ينفك عبد عنها أبدا، فإن العبد دائم التقلب بين هذه الطبقات
الأطباق.
بين هذه الأطباق الثلاث. الأول نعم من الله تعالى تترادف عليه فقيدها الشكر.
فقيدها الشكر. فقيدها.
نعم، فقيدها الشكر، وهو مبني على ثلاثة أركان: الاعتراف بها باطنا والتحدث بها ظاهرا وتصريفها في مرضاته، في مرضاة وليها ومسقيها ومعطيها، فإذا فعل ذلك فقد شكرها مع تقصيره في شكرها.
To ya isa, ya isa. Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wala haula wala quwwata, la haula babu wata dabara, wala quwwata babu wani ƙarfi, illa billahi sai da Allah al-aliyyi wanda yake maɗaukaki, al-azim wanda yake mai girma. A kalmar la haula wala quwwata illa billah kalma ce ta isti'ana, wato kalma ce da bawa yake faɗarta domin neman taimakon Allah, ba kalma ce da ake faɗarta domin neman tsari ba ko kuma wato saboda faruwar wata musiba. Wasu sukan faɗe ta idan wata musiba ta faru sai ce la haula wala quwwata illa la haula wala quwwata, ba ta musiba bace, ba kalmar da ake faɗa bace wajen faruwar wata musiba. In musiba ta faru, abin da shari'a ta ce a faɗa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce kalmar da ake faɗa yayin da wata musiba ta ita kuma kalmar la haula wala quwwata illa billah ana faɗarta ne domin neman agaji da taimako akan abin da kake so ka aikata. Duk wani abin da bawa zai aikata ba zai iya aikata shi ba sai ya samu taimako da tallafi da agaji daga Allah. Ko menene shi, sawa'un abin da ya shafi addinin sani ko abin da ya shafi rayuwarsa ta duniya. Shi yasa aka shar'anta mana yayin da muka ji mai kiran sallah ya ce hayya alal salah hayya alal falah, mu ce la haula wala quwwata illa billah. A lokacin ana kiranka zuwa ga sallah, ana kiranka zuwa ga samun babban rago. Saboda haka sai ka nuna cewa wannan kira da aka yi maka ba za ka iya ansa shi ba sai da taimakon Allah da agajinsa. Don haka Allah ya kawo maka tallafi da agaji ka ansa wannan kira. Wannan shine abin da faɗar wannan kalma yake nunawa. Kai dabararka, alhaul shine dabara, ba ka da wata dabara taka takaran kanka kai a matsayinka na ɗan adam. Wala quwwa, ba ka da wani ƙarfi kowane iri ne naka na karan kanka. In ka ga dabararka ta ka ci nasara, to Allah ta'ala ne ya taimaka maka. Ƙarfinka idan ka samu wani abu, to Allah ta'ala shi ya taimaka maka, ba wannan ƙarfin ba ne. To wannan shi ne sa abin Ibn al-Qayyim zai shiga talifi, zai shiga rubutu, don haka sai ya nemi taimakon Allah ta'ala ya ba shi ƙarfi na ilimi, ya ba shi iko, ya ba shi fahimta da zai rubuta abin da yake daidai. Shi ƙoƙarinsa da ƙwazonsa da ƙarfinsa da iliminsa da basirarsa su kaɗai ba za su isa ba, sai da agajin Allah da taimakonsa. Wannan shine hikimar buɗewa da wannan jumla, fara da la haula wala quwwata illa billah al-ali al-azim. Sai ya ce Allahu subhanahu wa ta'ala al-mas'ulul marjuul ijabata an yatawallakum fid dunya wal akhirah. Kamar yana magana da almajiransa waɗanda ya rubuta wannan littafin saboda su, yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine abin roƙo, shi ake fatan ya ansa addu'ar da bawansa zai yi, an yatawallakum kuma ya jibince ku fi dunya wal akhirah, shine ake fatan ya ansa ya jibince ku a duniya da lahira, ya ɗauki wato nauyin lamurranku duniya da lahira. Wa an yusbigha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, sannan kuma ya kwararo muku ni'imominsa na zahiri da na baɗini, ni'imominsa na sarari wanda ido yake gani ko hannu ya taɓa ko kunne ya ji ko mutum ya ji sa a jikinsa, ko kuma ni'ima ta baɗini wacce take da alaƙa da nutsuwar zuciya da kwanciyar hankali, wanda wani abu ne wanda ɗan adam ba zai gan shi a ƙuruƙuru ba amma zai san da shi. Ni'ima ce da Allah ta'ala yake wa bawa. To Ubangiji ta'ala shi ne muke roƙo, muke fatan ya kwararo muku waɗannan ni'imominsa na zahiri da na baɗini. Na zahiri shine, wasu malamai suka ce na zahiri shine abin da mutum zai ci ya sha, samu gurin kwanciya ko ya samu tsaro. Na baɗini kuma su ne abin da Allah ta'ala zai ba mutum na imani da tsoron Allah. To Ubangiji ta'ala shi yake bawa wannan. Wa an yaj'alakum mimman idza an'ama Allahu alaihi shakar, kuma ya sanya ku cikin bayinsa waɗanda idan Allah ta'ala ya musu ni'ima sai su gode.
To su zama bayinsa na wanda in Allah ta'ala ya masa ni'ima sai ya gode wa Allah. Wa idza ibtuliya sabar, in Allah ya jarrabe shi kuma sai ya yi haƙuri. Wa idza aznaba astaghfara, idan kuma yayi laifi sai ya nemi gafara. Mala ya ce fa inna hadhihi al-umur ath-thalathata hiya unwanu sa'adati al-abdi. Ce waɗannan abubuwa guda uku su ne alamar wato arzikin bawa duniya da lahira. Wa alamatu falahihi fi dunyahu wa ukhrahu, ita ce alamar samun rabautarsa a duniya da lahira. Waɗannan abubuwa guda uku. Abu na farko, in Allah ya masa ni'ima ya gode wa ni'imar Allah. Abu na biyu, idan wani abu ya Allah ya jarrabe shi da shi ya yi haƙuri. Abu na uku, idan ya yi wa Allah laifi ya nemi gafararsa. To duk bawa idan ya sifantu da waɗannan sifofi guda uku, to alama ce ta cewa shi ne mai rabauta a duniya da lahira. Alama ce ta nuna ya rabauta a rayuwarsa ta duniya da lahira. Malam ya ce wala yanfaku abdun anha abadan, babu yadda za a yi bawa ya zama na ya fita daga waɗannan abubuwa guda uku gaba ɗayansu, ko dai ya kasance yana cikin ni'ima, ko kuma Allah ya jarrabe shi da wani abu kishiyar ni'imar, ko kuma ya yi wa Allah laifi. Don haka waɗannan abubuwa guda uku su ne abubuwan da rayuwar bawa take kai kawo a kansu. In ba wannan ba wannan, in ba wannan ba wannan, in baya cikin wannan to yana cikin wannan, ko dai yana cikin ni'ima ko yana cikin akasinta, ko ya yi laifi ko bai yi laifi ba. Haka waɗannan abubuwa su ne guda uku da suke kai kawo akan bawa. Ya ce fa'innal abda da'imu taqallubi baina hadhihi al-atbaq ath-thalatha. Bawa mai yawan kai kawo ne, rayuwarsa tana yawan jujjuyawa ne akan waɗannan halaye guda uku. In baya nan yana nan, in baya can yana can. Saboda haka me zai yi rayuwarsa ta zama ta yi kyau shine ya lizimci waɗannan abubuwa guda uku. Ya lizimci godiya ga Allah yayin da Allah ya ni'imta shi da wata ni'ima, ya lizimci haƙuri yayin da Allah ya jarrabe shi da wata jarraba. Abu na uku kuma, idan ya yi wa Allah laifi ya nemi gafararsa. Ya ce al'awwal, hali na farko, ni'amun min Allah ta'ala tattara dafu alaihi, ni'imomin Allah ta'ala waɗanda suke wato biyo juna a kansa, wannan ta zo wannan ta zo, wato kullum cikin ni'imomin Allah yake. Ba lokacin da bawa zai wayi gari baya cikin wata ni'ima ta Ubangiji, tun daga samuwarsa har zuwa komawarsa ga Allah. Saboda rayuwarsa ni'ima ce ta daga Ubangiji da ya yi shi mutum, bai yi shi dabba ba, ni'ima ce daga Ubangiji. Sannan ya ba shi ci da sha, ni'ima ce daga Ubangiji. Ya ba shi lafiya, ni'ima ce daga Ubangiji. Ya ba shi suturar da zai sa, ya ba shi matsugunin da zai kwanta, ƙasar da zai taka ya yi tafiya a kanta, samaniyar da za ta yi masa abin nan, ruwan sama da zai saukar masa, tsirrai da zai fitar masa da ƙasa. Duk ni'imomi ne na Ubangiji da bawa baya fita daga cikinsu. Saboda ni'imomi ne waɗanda ta taradaf, wato tana kwarara, tana zuwa ɗaya bayan ɗaya. Saboda bawa yana kasancewa cikin wannan. Faƙaiduha, don haka abin da zai dabaibaye masa wannan ni'imar, ya zama da ya riƙe wannan ni'imar, Allah ta'ala bai ƙwace ni'imarsa ba. In lafiya ce, Allah ta'ala ya bar shi da lafiyarsa. In arziki ne na dukiya, Allah ya bar masa arzikinsa. In mutunci ne, Allah ya riƙe masa mutuncinsa kai ya zube. In wani mulki ne yake jin daɗinsa, Allah ya riƙe masa mulkinsa kai ka a ƙwace. In ilimi ne, ya mori iliminsa ta inda zai amfane shi. In ‘ya'ya ne, su zama masu tarbiyya, masu albarka. Waɗannan ni'imomin, abin da zai sa Allah ta'ala, wato abin da zai dabebe masa wannan ni'imar su tsaya, ni'imar ta tsaya ba tare da ta gushe ba, mala ya ce ashukur, shine godiya, yayi wa Allah godiya. Ita kuma kalmar godiya ɗin nan kalma ce wacce ta ginu, ko kuma a aiki ne wanda ya ginu akan rukunai guda uku, in ji malam. Ce abubuwa guda uku sai sun samu ne sannan aka samu ashukuru, sai aka samu godiya, wanda ita kuma godiyar na ita ce za ta sa wannan ni'imar ta ci gaba da dawwama. Abu na farko, al-i'tirafu biha batinan, ka yadda har zuci cewa Allah ne ya maka wannan ni'imar, ba dabarar ka bace, ba ƙwazon ka ba ne, ba ƙarfin ka ba ne. Allah ta'ala shi ya ga dama ya baka. Idan dukiya ce, ba dan kafi kowa nema ba yasa ka samu. Bahaushe yana cewa zafin nema baya ka samu.
Sauraka ba zafin neman ne yasa ka samu ba, akwai wanda ya fi ka zafin neman amma bai samu ba. Kai Allah ta'ala ya baka. Ba wai ilimi ka fi kowa ba shi yasa ka samu wannan, ba imani ka fi kowa ba, ba ƙarfi ka fi kowa ba, akwai wanda sun fi ka ƙarfi ba samu ba, ba jama'a ka fi kowa ba, akwai wanda sun fi ka jama'a amma ba samu ba. Saboda haka ka yadda cewa Allah ne dai ya baka, shine al-i'tiraf. Ka yadda cewa daga Allah take. Kada ka yi ta ƙarura da aka gaya masa ya ce inna ma utitu ala ilmin indi, ya ce ni dama ina san zan samu wani saboda ina da ilimi, na san hanyar kasuwanci, na san duk hanyoyin da ake bi a samu kuɗi. Saboda haka ba yadda za a ce na zauna a tsiyace, zai wahala dama. Kasa akwai waɗanda suke ganin haka, yana ga ya je ya yi karatu ya samu manya-manyan certificate, kawai zai riƙa ganin to ya za a iya zauna a talauci, ai ba ma zai yiwu ba. Saboda me? Yana ganin cewa shi yanzu ya cancance ya kuɗi, ko ya san wane da wane da wane a gwamnati, saboda ya dole ne ya kamata a ce shi yanzu ba irin mota kaza yake hawa ba, ko ba a ƙasa yake tafiya, ko ba a babur yake tafiya, yanzu mota yake hawa. Don haka in ya samu ya riƙa ganin cewa ai dalilin in ba dan wannan ba zai samu ba, don haka shi ya cancanci ne daman ya samu, don haka kawai an bashi ne saboda cancanta. To kaga wannan ba itirafi. Don haka bawa ya riƙa ji a ransa cewa ba dabararsa bace, ba tsiminsa ba ne yasa ya samu, ni Allah ta'ala da ya so ni'imta shi ya bashi. Yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Ubangiji shine yake shimfida arziki ga wanda ya so, ya hana wanda ya so. Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Haka in ya bayar babu mai hanawa, in ya hana babu mai bayarwa. To bawa ya riƙa jin wannan a ransa. Wannan sharadi rukuni ɗaya na farko ke da na godiya, kuma shine jigo, shine jigo. Sai ya fara jin wannan sannan duk sauran za su biyo baya. Na farko, kasancewa ni'imar da Allah ta'ala ya maka ni'ima ce. Idan kana cikin ni'ima baka san ma ni'ima ce Allah ya baka ba, to ba yaushe za ka yi godiya? Sai ka fahimci cewa abu kaza da nake ciki ni'ima ce, ka santa, sannan ka san waye ya yi maka ita. Shine ka san cewa Allah ta'ala shine ya yi maka. Idan baka san Allah ta'ala shine ya yi maka ba, to ba za ka gode masa ba. Sannan ka yi itirafi, bayan ka san shi ya yi maka, ka yi itirafi, ka fito a fili ka faɗi cewa shi ya maka. Shine at-tahaddathu biha zahiran. A zahiri ka fito ka faɗi cewa wannan ni'imar ba dabararka bace, ba ƙarfinka ba ne, ba ƙwazonka ne ba, ba iyawarka bace, Allah ne ya maka. Ka riƙa faɗar ni'imar da Allah ta'ala ya maka. Ba a so Allah ta'ala ya maka ni'ima amma kullum kana ɓaɓɓoyewa, ba ka so a sani. Saboda akwai irin waɗannan mutanen waɗanda Allah ta'ala zai musu ni'ima amma ba sa son a san ma suna da wannan ni'imar, saboda suna ganin wai za a sa musu ido. In aka san abin da suke samu a harkar nan tasu, shikenan za a sa musu ido, ko kuwa za a yi kitififi, a yi kumbiya-kumbiya su rasa. Saboda haka ba za ka ji komai na a bakinsa ba sai kuka. Kullum ya je kasuwa ya dawo sai kai kasuwa babu, ba kasuwa. Ba zai taɓa gaya maka cewa ba ya samu alheri, sai dai ya gaya maka cewa ba a ciniki, saboda kada wata matsala ta zo a ce taimaka, ko cikin dangi a ce ga wani yana buƙatar taimako taimaka. To dama ya riga daga rikicin farko ya gaya muku ba ya samun komai, to me za ku je ku tambaye shi? Akwai wanda in yana samu ba za ka san, ba za ka ji shiru, amma in ya samu yar tangarɗa, ba wai ya rasa samun duka ba. In da yana fita yana cinikin miliyan 1, da yana cinikin miliyan 500, to sai ya je yana bin mutane da Allah a taya mu da addu'a kasuwa ta ja da baya. Amma in ta dawo ba zai zo ce ku taya mu godiya ga Allah kasuwa ta dawo ba. Amma in ta ja baya to sai ka sani, sai ka sani, ba wai ya rasa ba ne, a ya rage abin da ya samu ki samu ne ya ragu, to sai ka riƙa jin kwakwazansa kenan. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu ash-sharru jazu'a wa idza massahu al-khairu manu'a illa al-musalli. An Allah ta'ala haka ya halicci dan adam mai yawan raki, mai yawan kwakwazo. Idza massahu ash-sharru jazu'a, In wani abu na sharri ya same shi, sai kai ta jin rakinsa, ba haƙuri. Wa idza massahu alkhairu manu'a, amma da zarar alkhairi ya same shi, sai ka same shi matsolo, sai ka same shi mai hanawa, mai rowa. To sharaɗin godiya ga Allah shine at-tahaddathu biha zahiran, shine abin da Allah ta'ala ya ce: amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ka zantar da ni'imar da Ubangiji ya maka, ka faɗa, shi ma yana daga cikin alamomin godiya. A ganta a zahiri, a ga kana ba wa iyalanka abinci mai kyau, ba ka riƙa musu ruwar abinci ba. A ga kana musu sutura mai kyau, a ga kai ma kana sa sutura mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana son bawa idan ya ni'imta shi ya ga alamar ni'imar na a tare da shi. To wannan abu ne da Allah yake so tare da bawa. Me yasa Allah yake son shi? Saboda alama ce ta godiya ga Allah, ta godiya ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan yayin da ya ga wani mutum cikin wani irin shiga ba kyan gani. Annabi ya ce, ba ka da dukiya ne? Ya ce, ai ba wata dukiyar da Allah bai bashi ba. Ya bashi raƙuma, ya bashi shanu, ya bashi ƙananan dabbobi, ya bashi dukiya, wato maƙudan kuɗi, ya bashi bayi, amma kuma ga shi nan wato wuri janjan shazaran mazaran. Nabi ya ce, ai ba haka ne, Allah yana sa in ya ga bawa ni'ima ya ganta alama a jikinsa. To wannan shi ne at-tahaddathu biha zahiran, rukuni ne na biyu daga cikin rukunan godewa Allah ta'ala. Sannan rukuni na uku, wa tasrifuha fi mardati muliha wa musdiha, ko fi mardati waliha kamar da yake a nuskar, ko fi mardati muliha wa musdiha wa mu'tiha, da kuma sarrafa dukiyar nan, kashe wannan dukiya a cikin abin da zai saman masa yardar wanda ya bashi wannan dukiyar, wanda yake majibincin wannan dukiyar shine kuma ya bashi dukiyar. Wato kai abin da zai saman maka yardar Allah da dukiyar. Kada ka yi amfani da dukiyar wajen saban Allah, kada ka yi amfani da dukiyar wajen cin zalun wasu, wajen danna haƙƙin wasu, wajen cuskuna ma wasu. Wasu Allah ta'ala ya ba su dukiya, dukiya ta fitar hankali da wasu ba su ma san yawanta ba, amma abu ne mai sauƙi su cuci leburan da yake aiki ƙarƙashinsu, abu ne mai sauƙi a gurinsu. Gafa maɗuɗiyar dukiyar sun tara, amma wannan ba zai hana su cuta ba. Cutar leburan da za su ɗauki wani abin da bai taka kara ya karya ba su bashi, sai ka gaya musu aiki sun ƙi biyan shi, ko ya zo za su biya shi sai sun wulaƙanta shi. Aiki yayi ba sadaka za su bashi ba, ba kyauta ba, amma sai an wulaƙanta shi. Ya gama aiki a ce to ka jira, yayi ne yana jira, ko a ce je ka dawo, je ka dawo, je ka dawo, sai ya galabaita sannan ɗauka a bashi a cikin ƙasƙanci, ya durƙusa yana godiya, shi kuma mai abin yana ɗaga kai yana hura hanci. To kaga wannan sarrafa dukiyarsa yake, amma ba inda ya dace ba, ba abin da zai ja masa yardar Allah ba. Ko ya riƙa wadaƙa da dukiyar yana almubazzaranci da ita, ko ya riƙa kashewa wasu mutanen banza dukiyar, ya ɗauki dukiyar ya ba ma waɗanda za su je su yi saɓan Allah da dukiyar, tare da cewa ga waɗanda suke da buƙata ya hana su. To wannan yana nuna bai gode wa ni'imar da Allah ya masa ba. Saboda rukunan gode wa ni'imar Allah su ne waɗannan abubuwa guda uku. Ya ji a ransa cewa Allah ta'ala ne ya bashi wannan ni'imar, ba dabararsa ba, sannan kuma a zahiri ya faɗa Allah ya masa ni'ima. Sannan abu na uku, ya guda ya tafiyar da dukiyar cikin abin da zai samun masa yardar Allah. To in yi haka, to ya zo da abin da zai tsare masa wannan dukiyar a gurin Allah. Shi ne abin da Allah ya ce, la in shakartum la azidannakum, idan har kuka gode zan ƙara muku. Godiya ga Allah alama ce ta nuna cewa bawa ya risina wa Ubangiji, ya miƙa wuya gare shi. Alama ce ta nuna cewa bawa Allah abin bawa yana son ubangijinsa. Domin wanda zai yi maka ni'ima ka nuna jin daɗinka, ka yaba masa, alama ce ta kana son shi. Amma wanda zai yi maka ka koma gefe ka saba masa, Ko ka faɗi maganganu marasa daɗi game da shi, alama ce ta nuna baka san shi, kuma alama ce ta butulci, ta kufranun ni'ima. To babu wanda yake wa bawa ni'ima irin Allah ta'ala, shine ni'imarsa ta game kowa da kowa. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Babu wata ni'imar da zaka tashi a cikin ta ba daga Allah take ba. To kaga ashe shi yafi cancanta ka nuna ƙaunarka da soyayya ka gare shi, ita ce alamar kana son shi. Don haka godiya alama ce ta kana son Allah, wanda san Allah ta'ala rukuni ne daga cikin rukunan bautarsa. Duk abin da za ka yi wa Allah in babu mahabba a ciki ba bauta ba ne, sai ya zama da ya ƙunshi mahabba, ya ƙunshi soyayya. Shi yasa ibada ake cewa ghayatu dhulli ne wal khudu'i ma'a tamamil mahabba. Ka miƙa wuya, miƙa wuya na ƙarshe, ka nuna baka isa ba a gaban Allah tare da kuma cikakkiyar soyayya. To wannan in kai haka shine ka bauta wa Allah. Amma yayin da za ka yi aiki na ibada ba tare da soyayya da ƙauna ba a cikin zuciyarka, to wannan abu ko da kuwa kamanninsa kamanni ne ta ibada, ba ibada ba ce. Dole sai ya samu waɗannan rukunai guda biyu. To a shukuru, godiya ga Allah, wani abu ne wanda yake tabbatar da, yake fassara mahabbar da take cikin zuciyar bawa ga ubangijinsa, kuma wannan shi zai tsare shi daga faɗa azabar Allah, tunda Allah ta'ala baya azabta wanda yake so. In har Allah yana son ka, to ba zai azabtar da kai ba, in har ka samu mahabba ta Ubangiji. Shi yasa lokacin da Yahudawa suka ce nahnu abna'ullahi wa Yahuda da Nasara suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, sai Allah ce qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum, ya kuke masa laifi yana azabta ku? Alhabibu la yu'adhibu habibahu. To in har kun samu godiya ga Allah, to kun samu soyayyarsa. Shi yasa Allah ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Ba abinda Allah zai na azabtar da ku. Me zai sa Allah ya azabtar da ku? In shakartum, in har kun yi godiya, wa amantum, kun yi imani. Shi yasa Allah ta'ala ya sifanta annabawansa da sifa ta godiya, saboda gaya ce, ba wasila ba ce. Sifa ta godiya gaya ce, maƙasudi ne, target ne da bawa yake so ya kai gare shi. Shi yasa wasu ke cewa sifa ta godiya makami ne daga cikin almaqamat, ba kowane bawa ne yake kaiwa wannan ba. Allah ta'ala ya sifanta annabi Nuhu da cewa shi bawa ne mai godiya. Zurriyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana abdan shakura. Cewa annabi Nuhu bawa ne shakuran, mai godiya. Allah ya sifanta annabi Ibrahim da godiya, shakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah ce shakiran li an'umihi, mai godiya ne ga ni'imomin Allah. Haka nan annabi Musa alaihi salam, Allah ta'ala ce ya Musa inni istafaituka bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Allah ya umarce shi da ya kasance daga cikin masu godiya. Haka nan annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ta'ala ya umarce shi da ya zama mai godiya. Yake cewa balillahi a'bud falillahi fa'bud wa kun minash shakirin. Ubangiji ta'ala ya umarci annabi sallallahu alaihi wasallam zama cikin masu godiya. Allah ta'ala yake sifanta muminai da cewa sun samu matsayin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, sun samu matsayin da suka samu wanda har yafi na manya-manyan kafiran da suke ji da nasaba, suke ji da dukiya, suke ji da mulki, saboda godiya da suke wa Allah. Kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd li yaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina. Allah ce alaysa Allahu bi'alam bishakirin. Allah ce haka muka finci shashin su da sashi, muka fitini manyan Qurayshawa da waɗanda suke talakawa amma sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suke mamaki a haula imanna Allahu alaihim min bainina, yanzu waɗannan talakawan da ba kowan kowa ba, wasu ma daga cikin su bayinmu ne, ya aka yi su samu ɗaukaka a gurin Allah? Allah ce alaysa Allahu bi alam bi shakirin, Allah ba shi yafi kowa sanin masu godiya ba? Wannan godiyar ita kai su wannan matsayin da suka fifita akan masu nasaba da dukiya da mulki. Saboda haka godiya makami ne babba daga cikin makamat da bawa yake takawa, kuma ba za ta tabbata ba sai sun haɗa waɗannan rukunai.
Da haka godiya ba wai kawai abu ne da zaka faɗa da batar baki baka ce na gode, amma gaɓoɓinka su ƙaryata abin da kake faɗa da bakinka. Dole sai aikinka ya tarjama wannan abin. Allah ta'ala yana gaya wa Annabi Dawud alaihi salam: "I'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiyash shakur." I'malu ala Dawud shukra, ya ku iyalan Annabi Dawud da Dawud ɗinka, ku yi aiki domin nuna godiya. Ashe kaga aiki, ashe kaga godiya ba za ta yi ba sai tare da nuna, tare da yin ta a aikace. Su ne waɗannan abubuwan da malam ya faɗa. Sai ka yi su a aikace sannan kake mai godiya ga Allah ta'ala. Idan baka yi ba, to baka zama mai godiya ba. Saboda haka godiya wani makami ne daga cikin makamat da bawa yake takawa ya samu matsayi a gurin Allah. Haka za mu kwana a nan sai sati mai zuwa insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.